Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku. A yau mun zo muku da ci gaban darasinmu na yadda ake kirkiran YouTube channel. A kai tsaye, kamar yadda muka gabatar da bayani akan ainihin yadda ake har a kai matakin da za a samu moriyar YouTube. To wannan shine ci gaba da darasin yadda za mu nuna maka yadda za ka ƙirƙiri YouTube channel ɗin kai tsaye, kamar yadda muka yi alkawari da bayanan da muka gabatar a baya. Insha Allahu rabbi, wannan shine yadda za mu nuna maka tun daga farkon yadda za ka mallaki YouTube channel zuwa dai gwargwadon yadda lokaci ya ɗauke mu. A don haka ɗan uwa, idan wannan shine bidiyon ka na farko, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda duk wani darasi da muka ɗora ba zai barka ba, za ka same shi kai tsaye domin ganin ka bibiyi wannan darasi da muka sa a gabanmu na YouTube channel har ya zuwa ƙarshen darussukanmu da ma sauran dukkan wasu bidiyoyi da za mu ci gaba da ɗorawa a wannan channel ɗin, insha Allah rabbi. A don haka, ba da jimawa ba, kai tsaye yanzu za mu shiga cikin darasin kamar yadda muka muku alkawarin za mu nuna muku yadda ake buɗe YouTube channel. Application na wayanka, ga wani application na mai suna Chrome. A dukkan wata wayar Android za ka iya samunta da wannan application na Chrome ɗin. A Google account, ko kuma in ce Google, su suke ɗauke da alhakin wannan application na Chrome ɗin. A don haka kuma kowa ya riga ya sani wayar Android waya ce ta kamfanin Google. To yana da daɗin aiki sosai wajen ganin cewa ka buɗe YouTube channel ɗinka a kan shi, saboda shi ne za ka iya buɗe YouTube channel ɗinka ta ingantacciyar hanya a cikin shi. A kai tsaye abin da za ka yi shine, idan ka shigo cikin wannan Google Chrome ɗin, ga nan wasu keys guda uku a gefen hannunka na dama, za ka taɓa kansu kamar haka. To abin lura a nan wajen shine ga inda aka rubuta desktop site nan. A idan ka zo ka same shi babu good a kan shi, sai ka danna good a kan shi, shine zai baka damar kai aiki da wayarka kamar kana kan kwamfuta. To yanzu abin da za mu yi, tunda mu mun samu namu yana nan akan good ɗin shi, so yanzu abin da za ka yi, sai ka taɓa YouTube. A ga wajen searching a nan wajen, kana da damar da za ka yi searching ka sa YouTube idan baka YouTube ya bayyana maka wannan page ɗin ba. To yanzu tun daga YouTube ya bayyana mana, kai tsaye za mu taɓa kanshi kamar yadda kuke gani haka. To yanzu za ka ɗan saurari wannan YouTube ɗin ya buɗe maka. To alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, gashi yanzu YouTube yana ƙoƙarin buɗewa. Kusan in ce gashi yanzu YouTube ya buɗe. To abin dubawa nan wajen shine, idan ka duba kaɗan gefen ka na hannun hagu, ko in ce hannun dama, ga nan alaman A ta bayyana a nan wajen, wata 'yar ƙarama. To idan sunanka ya fara da A ne haka, za ga alaman email ɗinka kenan. Email ɗin da ka buɗe ka sa shi, idan sunan A ne zai bayyana maka da A, idan M ne zai bayyana da M. A duk wani alphabet da sunan wannan email naka ya fara da shi, to insha Allah zai fara nuno maka wannan alphabet ɗin ne. To kai tsaye abin da za ka yi yanzu, sai ka taɓa kan wannan alaman A ɗin da ya nuna maka. Misali, gashi yanzu mun taɓa. To wannan shine sunan wannan email ɗin kenan. Kai tsaye abin da za ka yi shine, yanzu ga inda aka rubuta your channel, sai ka taɓa kanshi kamar haka. A da zaran ka taɓa kan wannan your channel ɗin, zai buɗe maka wayansu fejijjika da za ka yi ainihin wato gudanar da aikinka kai, kamar yadda kake gani yanzu gashi muna sauraron shi ya buɗe kamar yadda kuke gani. To sai ku ɗan yi haƙuri dangane da matsalar network kaɗan, shi ya jawo wannan jinkiri da kake ganin har yanzu bai buɗe ba. So bari mu duba mu gani, bari mu sake dubawa mu taɓa kan ainihin wato wannan your channel ɗin kamar yadda muka alƙawaranta muku. To akwai matsala na network kaɗan, sai a ɗan yi haƙuri kaɗan, bari mu ga sake komawa baya da shi. To kasancewar mun ɗan samu jinkiri na network, za mu so a ce to gashi nan ya sake dawo da mu kai tsaye. Za ka taɓa inda aka rubuta wannan your channel ɗin, idan ya bayyana, to gashi nan sai ka taɓa kanshi kamar haka. A da zaran ka taɓa, insha Allah zai buɗo ma wannan shafi da kake gani. To a nan wajen da kake gani, gashi ya kawo maka wasu guraba daban-daban da kake gani. A ga nan irin su home, ga su videos, ga playlist, ga channel nan, ga description, ga about nan. To kai tsaye yanzu abin da za mu yi shine za mu shiga ainihin wato customizing channel. A customizing channel ɗin nan shine zaka ainihin yadda zaka gyara channel ɗinka Ya zama ingantacce kenan a wajen YouTube creators. Ko kamfanin YouTube ɗin idan suka ga ka yi amfani da wannan customizing channel ɗin, ka gyara ainihin wato channel naka, to insha Allahu rabbi za su karɓi wannan channel ɗin naka hannu bibbiyu. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun shiga wannan, ya kawo mu wannan shafi. A ala ayyi halin da kake gani yanzu gashi ya bayyana mana ga wannan A ɗin da kuke gani a nan. To idan kana da buƙatar ka sa hoto a wannan email ɗin, kai tsaye zaka taɓa kan wannan A ɗin kamar haka. To ga nan ɗan alama wani alƙalami ya bayyana a jikinta ɗan ƙanƙani, sai ka taɓa kanshi kamar yadda kake gani haka. A to kamar yadda kake gani yanzu gashi ya buɗe maka, ya ba da dama, ko in ce ya baka dama, ga wata 'yar ƙaramar alama nan a nan, wata blue inda aka saka edit, sai ka taɓa kanshi kamar haka. Yanzu yana baka daman kai uploading na hoto akan wannan channel account ɗin naka da ka buɗe kenan. To gashi nan muna ɗan sauraron shi kaɗan ya ainihin kammala buɗewa, sai mu shigar da ainihin hoton da muke so mu shigar. To gashi nan inda ya ce maka profile picture. A kai tsaye nan wajen gashi inda ya baka daman add profile picture kamar yadda kuke gani. To yanzu a nan wajen sai ka taɓa wannan add profile picture ɗin kamar haka. Insha Allahu muna kyautata zaton zai kai ka cikin ainihin wato gallery na wayarka kenan. Sai ka je ka nemo hoton da za ka saka a ciki. To a kai tsaye gashi nan ya kawo mu, gashi nan inda ya ce maka upload photo, nan kuma ya ce your photos. A kai tsaye za ka taɓa kan wannan your photos ɗin kamar haka. To gashi nan inda ya ce maka set at profile photos. A kai tsaye za mu nemi wannan profile photos ɗin ne yanzu a cikin ainihin wato cikin memory card na wayanmu. Gashi inda ya kawo mana document nan. To a nan wajen za ka duba, sai ka shiga cikin wato ainihin gallery na wayarka, sai ka nemi wani hoto ne kake ganin za ka iya ɗora shi. So amma ana so ka samu hoton da yake da alaƙa da sunan channel ɗinka. A idan channel ɗinka yana koyar da tutorial akan wayar Android ne ko kuma kwamfuta, a technology da sauransu dai, to yana da kyau ka nemi hoton da yake da alaƙa da ainihin wannan suna na channel ɗinka, sai ka saka ma. A kai tsaye bari mu ɗauki wannan hoto mu yi amfani da shi a matsayin profile picture. So za a so a ce hoton da za ka ɗaura kan profile picture nan ya zama square ne. A idan faɗin shi 30 ne, yana da kyau ya zama tsawon shi ma ya zama 30. Kar ya zama na tsawon shi 30, faɗin shi 40, kaga ba zai ba da abin da ake so ba kenan a wannan waje insha Allah rabbi. So yanzu dai gashi nan za mu ɗan yi haƙuri, kamar yadda kuke gani zai yi uploading. A kusan in ce gashi ya ce maka, gashi nan ya ce "There was an uploading error, make sure you to upload a JPG, GIF or PNG file and try again." To kai tsaye wannan hoto da muka ɗora ba su karɓe shi ba, amma muna da buƙatar mu canza wani hoto. A kai tsaye za mu tafi cikin gallery kamar yadda muka shiga ɗazu, sai mu sake nemo hoto. A tunda sun nuna mana suna son za su iya ɗaukan hoto wanda yake PNG, za mu iya ɗaukan hoto wanda yake PNG. A kai tsaye za mu ɗauki wannan hoto da kuke gani na ainihin wato aku, shi za mu saka a cikin wannan profile picture na wannan channel ɗin namu kamar yadda kuke gani. To alhamdulillah, muna sa tsammanin wannan hoto da muka ɗora insha Allah zai hau ba tare da an samu wani tangarɗa ba. Kamar yadda kuke gani gashi yanzu yana uploading. To kamar yadda kake gani yanzu gashi irin bayanin da muke muku na cewa wanda yake yayi square. To gashi nan kaga ainihin wannan hoto gashi yanzu ya hau, ko kuma in ce gashi yana da damar hawa. Yanzu gashi nan inda aka ce maka set as profile photo, sai ka taɓa kanshi kamar haka. Yanzu ka seta wannan hoto a matsayin profile naka kamar yadda kake gani na wato wannan channel na YouTube channel da ka buɗe kenan. To kai tsaye kamar yadda kuke gani gashi yanzu yana processing, zai ainihin ɗora mana wannan hoto akan. To a kamar yadda kake gani idan ka duba a nan wajen ga wannan hoto ya bayyana mana a matsayin shine logo na ainihin wato wannan account namu na YouTube. To kai tsaye yanzu me ake da buƙatar mu yi? Sai mu koma ainihin wajen inda muke aiki, ainihin wato kan YouTube. Yanzu mun ɗora hoto ya hau. Kai tsaye za ka sake komawa Sai ka taɓa kan YouTube ɗin kamar yadda kake gani. A gashi yanzu mun taɓa kan YouTube account, muna sa tsammanin zai buɗe mana kamar yadda muka taɓa shi. To yanzu a nan wajen har yanzu idan ka duba, gashi alaman wannan abun nan ɗin ya bayyana, wannan ɗan akun da muka ɗora ya bayyana. So amma yanzu zaka taɓa nan sai ka mai da shi wato desktop site kamar yadda muka gaya muku ɗazu. Kai tsaye za ga ya canja idan ka mai da shi kan desktop site ɗin nan. To kamar yadda kake gani yanzu gashi ya buɗe mana kamar yadda ya buɗe mana ɗazu da muka taɓa shi. To har yanzu a nan ga nan wannan ɗan alama akun ya bayyana na logo na wato wannan account ɗin kenan. Sai ka taɓa kanshi kamar haka. Da zaran ka taɓa kanshi zai bayyana kamar yadda kuke gani, zai bayyana maka wa'annan options ɗin. To a nan wajen za ka taɓa kan your channel ɗin nan kamar yadda ka taɓa ɗazu. Idan ka ɗan saurare shi kaɗan, shi ma zai buɗe maka insha Allah. To har yanzu dai za ka taɓa kan wannan ainihin wato customizing channel ɗin nan kamar yadda ka taɓa shi ɗazu. To insha Allah rabi za ka ga ya kawo ka wannan waje. To in ka lura a nan wajen, a nan muka je muka ɗauki wannan hoto muka je, ko kuma in ce a nan muka ɗauki ainihin aikin da muka yi, muka je muka canja wannan hoto. To kai tsaye idan kana son za ka saka cover photo a nan wajen, a nan za ka saka cover photo. Wannan blank ɗin da kake gani gashi nan, shi ma ya baka daman yadda za ka yi editing nashi. Kai tsaye za ka taɓa nan wajen idan za ka yi editing na cover photo ka ne, sai ka ainihin wato ainihin editing nashi kamar yadda kake gani gashi nan. Kai tsaye yanzu gashi shi ma ya baka daman ka yi uploading na ainihin wato photo a wannan wajen, sai ka taɓa kamar haka. Shi ma za ka je ka cikin ainihin wato memory card naka, sai ka ɗauko wani photo da kake ganin za ka iya yin cover photo da shi. A kai tsaye yanzu abin da za mu yi shine za mu ɗauki wannan hoto mu yi amfani da shi a matsayin cover photo na wannan channel ɗin, saboda matsayin gwaji ne. In ya so daga baya ma iya canja shi kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun kawo shi ya hau. Idan ka duba gashi nan ya nuna maka. To idan ka duba gashi nan yadda bayanin su ya zo a nan wajen. Idan kana amfani da kwamfuta ne, a gefen ka na hannun hagu gashi nan ya nuna maka yadda wannan cover photo naka zai iya bayyana. Idan TV ne kake da shi, ga yadda cover photo ka zai bayyana. Idan wayar Android ne kake amfani da shi, gashi nan mobile, wannan shine yadda cover photo ka zai bayyana. Kai tsaye yanzu kana da damar da za ka yi adjust nashi in kana son ka yi adjust, amma so yanzu tunda mu muna training ne, ba lallai ne a ce sai mun yi adjust nashi ba. Kai tsaye za mu zaɓe shi a matsayin mun ɗauke shi kenan, mun yi selecting. Wannan shine yadda ake customizing na channel insha Allahu rabbi. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi wannan cover photo ɗin ya hau. To a nan wajen da kake gani, idan kana da buƙatar wasu gyare-gyare, ga nan ɗan alamar setting nan, zaka iya taɓa kanshi kamar haka. To a nan gashi nan abubuwa sun bayyana a nan wajen kamar yadda kake gani, ga privacy nan, gashi nan customizing the layout of your channel da sauransu. A nan wajen seta-seta ne zaka iya yi wanda ka ga ya dace ka yi. So amma kai tsaye wannan su ba dole ba ne, zaka iya barin su a yadda ainihin wato suke. Kai tsaye insha Allahu rabbi yanzu gashi mun ainihin nuna muku yadda ake ƙirƙirar YouTube channel ya zama ta ingantacciyar hanya. Don haka sai mu tara da ku a cikin wani darasi na gaba. Za mu yi darasi akan yadda ake uploading na bidiyo akan YouTube channel. Mu haɗu da ku a cikin wani darasi insha Allah.
Alhamdulillahi, wannan darasi da muka koyar muku, insha Allahu rabbi, idan ka tsaya ka bi shi a hankali kamar yadda ka ga mun nuna maka, to ya zama na kai ma ka bi wannan procedures da muka nuna maka, za ka yi achieving insha Allahu rabbi zuwa gwargwadon inda ka bibiyi wannan bidiyo namu ka gan shi. A zan so dan uwa ka yi haƙuri ka riƙa kallon bidiyon ya zama har ƙarshe, domin kada ka riƙa barin wasu abubuwa a baya wanda za su zama masu amfani. To insha Allah rabbi, darasin da muka karantar muku din, da fatan kun ji daɗin shi, kuma Ubangiji Allah ya sa kowa ya fahimci abin da muka nuna masa. Da haka dan uwa, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda daga zarar mun ɗora wani sabon darasi za ka iya samun shi kai tsaye.